Près de 2 ans de guerre, Rami
Tsawon shekaru 2 na wannan yaƙi, Rami El Mighari ya fuskanci har-haren bama-bamai, canza matsuguni ba iyaka, ya tunkari da kuma tsallake mutuwa mai tsanani. A yanzu kam yunwa sannu a hankali ke hararar wannan yanki da ake fuskantar ƙarancin ababen more rayuwa.
Idan na fita aiki ina buƙatar abinci mai gina jiki, babu ta yadda za ka samun waɗannan kayayyaki. A yau kana ganin mutane na suma a hanya, ana baiwa yara ruwan gishiri da nufin ƙara masa ƙarfi, sabili da babu abinci mai gina jiki. Banda haka kayayyaki sun yi tsada. A nawa ɓangaren ina mai farin cikin ganin cewa ina samun wasu 'yan kuɗaɗe saboda aikin da nake yi.
Rami doit nourrir quatre
Rami na ciyar da mutane huɗu banda shi kansa, duk da cewa kilo guda na garin fulawa farashinsa dala 45 ne. Tun a watan Yuni, Falasɗinawan Gaza sama da 1,000 ne suka rasa rayukansu a wurin karɓar kayan agaji, musamman garin fulawa.
L'anéantissement de Gaza.
A nan masu rayuwa fararen hula ne, akasarinsu kuma talakawa ne. Kashi 80 cikin 100 'yan gudun hijira ne na shekara ta 1948, ba su da abin rayuwa. Wani yanki ne da ake rayuwa kara zube, sabili da haka ba a mutunta su ba, wanda kuma bai dace ba.
Rayuwa cikin al'ummarsa da kuma sanar da halin da take ciki na daga cikin ababen da ke ba shi damar sanar da duniya kuncin da mutanen yankin da ke rayuwa ciki da abin da suke fuskanta, musamman yunkurin share Gaza daga doron ƙasa.
Souvent, lors de ses RFI.